أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. الحمد لله. 'Yan uwa masu kallona da saurarena a cikin wannan bidiyo, bayan na fara zance na da hamdala zuwa ga buwayi gagar misali, Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda a cikin ganin damansa ya yi mu muna musulmai, bayan haka ya yi mana gaban katari muka zamo muna daga cikin al'umman fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sa'an nan na biyunta da salati zuwa ga mai sira da aminci, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka ina muku sallama ta musulunci, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Alhamdulillah, dalilin wannan bidiyo da kuke kalla, alhamdulillah, wannan bidiyo na yi mata take, ko mu ce unwan na wannan karatu shine raddi ne zuwa ga Kabiru Gombe. Raddi zuwa ga Kabiru Gombe. Menene sababin wannan raddi? Alhamdulillah, mu dai a nan Kumashi muna zaman lafiya da kowa. Duk wanda ya buƙaci a zauna lafiya, muna zaman lafiya da shi. In dai kai musulmi ne, kana musuluncinka, mu ma muna musuluncinmu. Duk wani ra'ayi da kake da shi, mu 'yan Tijaniya ba mu damu da ra'ayinka ba. In dai kai musulmi ne, to kai dan uwanmu ne, muna mu'amala da kai na yan uwantaka yanda musulunci ya nuna. Bal waɗanda ma ba musulmai ba, muna zaman lafiya da su, balle yan uwanmu musulmai. To, muna cikin haka, muna maulidinmu na nuna soyayyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. She gashi mun yi maulidi na wannan shekara, Da jagorancin babban shehunmu Za'imul Harakatin Tijjaniya, a Sheikh Alhaji Abdulwadud Sise. Manya-manyan baki sun zo daga ƙasashe. Babban shehunmu shine limamin faida na duniya baki ɗaya, a Sheikh Ahmadu Tijani Sise, ya zo, da shi muka yi wannan taro. Sa'an nan babban limamin wannan ƙasa, Dr. a Sheikh Usman Nuhu Sharubutu, da shi muka yi tare da mataimakin shugaban ƙasa, shine da shi muka yi wanga zama da manya-manya daga cikin baki waɗanda suka hadarto daga sassan duniya baki ɗaya. Bayan mun yi maulidinmu, she aka samu daga cikin masu akida da suke kiran kansu Ahlus Sunna wal Jama'a, suke kiran kansu da wanga suna, wa in kana mu duka Ahlus Sunna wal Jama'a ne, to amma sai suka keɓance kansu suna da'awa, suna ambatan kansu da wanga suna. Mu dai nan muna ce musu munkirai. Najeriya ana kiransu yan izala. To amma wayannan munkiran ba da su duka ba, muna zaman lafiya da ba'adi daga cikinsu, ba su zaginmu, muna yan uwantaka na musulunci tare da su, duk abin da ya dace muna yi tare da su. To amma akwai wasu daga ciki wa'anda suke da masallaci mai suna Darul Hadis, she aka samu suka gayyato wani malami daga Najeriya, wai sunan shi Malam Kabiru Gombe. Da ya zo suka shirya wa'azi, ya zo a wurin wa'azin ba abin da ya yi fashe zage-zage, ya zagi shehannanmu, Shehu Tijani, Shehu Ibrahim, manyan shehunanmu, bal dukkan wani mai tarika Tijaniya ya ce dan bid'a ne. Sunan da yake kiran dan yan Tijaniya kenan, yan bid'a. In ka ji ya ce yan bid'a, wai to yan Tijaniya kenan. Ya yi maganganunsa marasa daɗi duka ya yi. To akan wannan ne na saya matsayin almajirai, ƙananan almajirai na Za'imul Harakatin Tijaniya, a madadin dukkanin 'yan Tijaniya duka baki ɗaya, ina wannan bidiyo don in tabbatarwa Kabiru Gombe da dukkanin waɗanda suke da ra'ayinsa su san cewa tarikar Tijaniya ta yi nisa da abin da ake cewa bid'a. Dalilin wannan bidiyo kenan. Kuma za mu kawo hujja da Alkur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don Kabiru Gombe ya zo in ya jawo aya ya fassara shi yadda ya ga dama, ya yi duk sumbatu da ya iya. Haka iya jawo hadisi ya yi duk maganganun da ya ga dama a ciki. Wa'anda kuma suke marasa ilimi suna kabbara, suna ganin ai malam ya yi yadda ake so. To muna son mu nuna ma Kabiru Gombe cewa tarikar Tijjaniya ta yi nisa da abin da ake cewa bid'a. Bayan shi sai mu nuna da mu da shi da su wane ne dan bid'a. Alhamdulillah, wannan shine sababin wannan bidiyo da kuke gani. Na farko, muna sanar da Kabiru Gombe cewa kamar yadda na gabatar, tarikar Tijaniya ta yi nisa da abin da ake cewa bid'a.
Bal ya gane cewa mu 'yan Tijjaniya muna yaki da abin da ake cewa bid'a, muna kuma gudun abin da ake cewa bid'a. To amma mu koma cikin Alkur'ani mu ga cewa tarikar Tijjaniya da muke yi lalle kan bid'a ne kamar yadda Kabiru Gombe ya fada, ko dai a'a son zuciyarsa ne ya fada. Da farko dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu ma'auni. In ka ga ana yin abu, abin nan ya shige maka duhu, ga ma'aunin da Annabi ya bayar, ka ɗauki ka auna da shi, ka gane cewa abin bid'a ne ko kuma a'a sunna ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana fada cikin hadisi, ya ce man ahadasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddun. Man ahadasa, wanda ya kirkiro wani abu, fi amrina haza, a cikin wanga addini namu, addinin musulunci, sai aka samu wani ya kirkiro, ya kago, ya fari wani abu. Annabi bai saya wurin ba, sai ya ce ma laisa minhu, abin da laisa minhu, ba shi cikin addinin, fahuwa, wannan abin nan, raddun, abin mardudun ilaihi, abin a maida shi ne zuwa gare shi, ba a buƙata, wannan abin nan baya da kyau. To kaga Annabi ya ce wanda ya kawo wani abu a cikin addinin musulunci, abin nan ya zamo ma laisa minhu, ba shi cikin addinin musulunci. Ya ake ya san abu na cikin musulunci ko ba shi? Shine Alkur'ani da hadisi, a duba a gani. In ba ga a tambayi ijma'ul ulama ko kiyas. To mu koma a cikin Alkur'ani mu ga cewa tarikar Tijaniya ta dace da Alkur'ani da hadisi ko bata dace ba, har za a kira mai yinta dan bid'a. Da farko, ba komai ake cewa tarikar Tijaniya ba fashe istighfari. Mutum ka yawaita neman gafaran Allah, don ka tabbatar kai mai laifi ne, kana neman Allah ya gafarta maka. Bayan shi da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan shi sai la ilaha illallah. Wannan su ne ababen da ake yi a cikin tarika Tijjaniya. Ita wannan tarikar Tijjaniya kuma laysat illa madrasatan ussisat litta'awuni ala al-istighfar was salati ala nabi wa la ilaha illallah. Ba komai ne tarikar Tijjaniya ba fashe wata makaranta ce da aka kafa ta, an assasa wanga makaranta don me? Litta'awun, don a taimaki yan uwa musulmai akan istighfari, neman gafaran Allah, da yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sa'an nan da yawan la ilaha illallah. Allah ko yana fada cikin Alkur'ani ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ithmi wal udwan. Wa ta'awanu, ku taimaki juna, alal birri, akan nagarta, shine aikin alheri. Don Allah, istighfari, salatu ala nabi, la ilaha illallah ba aikin alkhairi ba ne? Aikin alkhairi ne. Wattaqwa aiki ne na tsoron Allah. Allah ya ce wala ta'awanu, kada ku taimaki juna, alal ithmi, akan laifi, zunubi, wal udwan, da kuma abin da zai kawo kiyayya da gaba da rarraba a tsakaninku. Wannan ita ce tarikar Tijjaniya, abin da ake karantawa kenan. Kuma ita tarika ussisat, an assasa ta ne, an kafa ta ne da ayoyin Alkur'ani, dace kuma da hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda shehunmu Shehu Ibrahim, yadda Allah ya tabbata gare shi, yake fada a cikin littafinsa Ruhul Adab, yana fada game da wanga tarika, yana cewa ita tarika Tariqa mahdil fadl war ridwan, tarika ce ta sun san falalan Allah da yardan Allah. In ka kama kana yi, za ka samu falalan Allah, Allah zai yarda da kai. Ya ce usisat, an gine ta ne bi sunna, da sunnan Annabi, wal furqan, da ayoyin Alqur'ani. Haka Sheikh Tijani radiyallahu ta'ala anhu mai tariqa abin da ya ce, iza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i. Idan kuka ji shay'an, wani abu, anni, daga gare ni, ni Ahmadu Tijani, aka ce Ahmadu Tijani ya faɗi wannan, fazinuhu, to wannan abin nan ku auna shi bi mizanin shar'i, da ma'auni na shari'a. Me ma'auni na shari'a? Alkur'ani da hadisi. Fa in wafaka, in wannan abin ya dace da Alkur'ani, ya dace da hadisi, Sheikh Tijani ya ce fa khuzuhu, ku riki wannan abin nan. Wa in khalafa, amma in abin nan ya saba ma Alkur'ani, ya saba ma hadisi, Sheikh Tijani ya ce faturukuhu, ku bar shi. Kaga zance kenan na Sheikh Tijani, sansan adalci. Bai ce mu bi shi akan son zuciya ba, balle ma baya aikata son zuciya. Kaga abin da Sheikh Tijani ya faɗi. To bari mu auna tariƙar Tijaniya da ma'auni na shari'a kamar yadda Sheikh Tijani ya faɗi. Ya zo mana da tariƙar Tijaniya, kuma ya ce duk abin da ya faɗa mu auna shi da ma'auni na shari'a. To bari mu auna tariƙar Tijaniya da ma'auni na shari'a mu gani ta dace. In ta dace, Shehu Tijani ce mu riƙe, kuma ta dace ba mu barta. Da farko mun nuna cewa istighfari shine abin da ake yi a cikin tariƙar Tijaniya. Bayan shi she salatu ala nabi, bayan shi she la ilaha illallah. Kamin a soma ana niyya, innamal a'malu binniyat. Bayan shi, bayan niyya, za a karanto a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Saboda me? Za mu karanta Alqur'ani ne. Fa iza qara'ata alqur'an fasta'iz billah minash shaitanir rajim. Idan zaka karanta Alqur'ani, ji Allah ya ce to ka nemi tsari daga shaitan. Za mu karanta Alqur'ani, she mu fara da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sa'annan bayan shi ta'awuzi, she mu kawo basmala, mu ce bismillahir rahmanir rahim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kullu amrin dhi balin la yubda'u fihi bi bismillahir rahmanir rahim fa huwa aqta'u. Wani ruwaya ya ce fa huwa ajzam, wani ruwaya ya ce fa huwa abtar. Duk wani lamari wanda yake ma'aboci kula, lamari mai muhimmanci, wanda ba fara shi da bismillahir rahmanir rahim ba, abin nan mai yankakken albarka ne, alkhairin shi yana da karanci. To shi yasa sai mu fara bayan a'udhu billah, sai mu fara da bismillahir rahmanir rahim. Yanzu za mu tasar da karatun Alkur'ani, shine Fatiha. Sai mu kawo Fatiha. Fatiha gaba ɗayanta ita ce ummul kitab, ummul Qur'an, uwa kenan na Alkur'ani gaba ɗaya. To dalili kenan, kaga wannan duka Alkur'ani ne. Sa'an nan istighfari. Allah Tabaraka wa ta'ala, idan ka duba akwai ayoyi da yawa da ya muna magana game da batun istighfari. Amma wannan raddi bai nufin in sawaita ba, ina nufin in takaita shi, amma yadda za mu samu manufa ya bayyana. Akan haka yana daga cikin ayoyi da suka yi umarni da yin istighfari. Ka duba Suratul Baqara aya 199. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wastaghfirullaha inna Allaha gafurun rahimun. Ku nemi gafaran Allah, lalle ne Allah gafurun mai yawan gafara ne, rahimun mai jin kai ne ga bayinsa. Kaga wannan ma min addini ne ko ma laysa minhu? Wannan ma min addini ne, yana cikin addini. Annabi ya ce ma laysa minhu, to wannan yana cikin addini tun daga Alqur'ani yayi magana, yayi horo da ayi istighfari. Haka idan mun koma cikin Suratu Nuhin aya 10, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce istaghfiru rabbakum innahu kana gaffaran. Ku nemi gafaran Ubangijinku, Lalle shi Ubangiji kana ya tabbata gaffaran, mai yawan gafara ne. Kaga ashe Allah ya hore mu da yin istighfari. Ya zo a cikin hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi yana cewa man lazima al-istighfara ja'ala Allahu lahu min kulli hammin farajan wa min kulli diqin makhrajan wa razaqahu min haisu la yahtasibu. Sadaka Rasulullah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda lazimal istighfara, ya lizimci istighfari, bi ma'ana ya kama yana yi, kaji inda lazimi ya fito, wanda ya lizimci istighfari yana yi, ja'ala Allahu lahu min kulli hammin farajan, Allah zai sanya mishi farajan, yayewa, min kulli hammin, daga dukkan bakin ciki da damuwa da ke tare da shi, Allah zai yaye masa wannan bakin ciki da damuwan nan. Wa min kulli dikin makharajan, haka Allah zai sanya mishi makharajan, mafita, min kulli diqin, daga dukkan kunci. Wa razaqahu min haisu la yahtasibu, kuma Allah ya arzukta shi min haisu la yahtasibu, ta inda baya zata. To mu duba, mun kawo ayoyin Alkur'ani gwargwado da wannan hadisi, sahihin hadisi da yake horo da ayi istighfari. To mu tambaye Kabiru Gombe, annabi da ya ce ma laisa minhu, wannan ka dai ji mun nuna maka Alkur'ani da hadisi, ba mu ce maka shehu ya ce kaza ba, Alkur'ani ne da hadisi. Ma min addini ne ko ma laisa minhu? Babu shakka istighfari ma min addini ne. Ashe ba fa huwa raddun ba ne wannan, fa huwa makabulun ne. Sa'an nan mu koma salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma mu je cikin Alkur'ani. Allah Tabaraka wa ta'ala, ka duba cikin Suratul Ahzab aya 56. Bayan Allah ya ba mu labari cewa shi Allah da mala'ikunsa suna salati zuwa ga fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya hore mu yana cewa ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, sallu alaihi wa sallimu taslima. Sallu alaihi, ku yi salati alaihi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga nan Allah ya ce mu'minai mu yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa duk wanda bai salati ma Annabi, to wannan shi musulmi ne ba mumini ba. Mu'minai Allah ke gayyata. Kaga inda Allah ya yi horo da a yi salati ko. Sa'an nan mu isu da wanga aya ɗaya, mu koma cikin hadisi kuma za mu kawo hadisi ɗaya da ya horo da salati. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man salla alayya kulla yawmin mi'ata marratin qada Allahu lahu mi'ata hajatin, 70 minha fil akhirah wa 30 minha fid dunya. Sadaka Rasulullah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man salla alayya, wanda ya mini salati, kulla yawmin, kowane rana, mi'ata marratin, so 100 a maimaice, kowane rana kai mini salati 100, qadallahu lahu mi'ata hajatin, Allah zai biya masa bukatu ɗaya ɗaya 100, 70 minha, 70 daga cikin bukatun da Allah zai biya masa, fil akhirah, a cikin bukatu ne na lahira. A lahira bukatu, ababen da mutum ke buƙata daidai 70 na lahira, Allah zai biya masa buƙata ta dalilin ya yi ba Annabi salati a rana ɗaya so 100. Wa 30 min hafi duniya, 30 kuma daga cikin bukatunsa, bukatu na duniya, Allah zai biya maka albarkacin kayi ma Annabi salati 100. To kaga mun kawo maka aya da ya yi magana kan salati, mun kawo hadisi da ya nuna a yi salati. Mu tambaye ka ya Kabiru Gombe, wannan ma min addini ne ko ma laisa min addini? Babu shakka salatu ala nabi ma min addini ne, shi yasa ba raddun ba ne, maqbulun ne. Shi yasa mu koma kuma Zuwa ga la ilaha illallah shine abu na uku da muke yi a cikin tariƙar Tijjaniya. Allah Tabaraka wa ta'ala, mu duba cikin Alƙur'ani. Allah ya fada ga fiyayyen talikai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, fa'alam annahu la ilaha illallah. Ka sani, ka kara tabbatarwa yanda lamari yake, babu abin bauta da cancanta fashe Allah. Wa qawluhu, haka Allah madaukakin sarki yana fada cikin Suratu Muhammadin, inda Allah Tabaraka wa ta'ala, wancan da muka karanta fa'alam annahu la ilaha illallah shine Suratu Muhammad kenan, aya 19. Idan muka koma cikin Suratul Nahli aya 90, za mu ji Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Malum lalle ne Allah yana horo bil adli, da adalci. Maluman tafsiri suka ce hiya kalimatul adli, ai la ilaha illallah. Allah yana horo da a karanta, a yawaita la ilaha illallah. Suka ce hiya kalimatul adli, domin la ilaha illallah ita ce kalma ta adalci. Sa'an nan mu koma zuwa ga hadisi. Hadisi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa jaddidu imanakum. Annabi ya ce ku sabunta imaninku, ku renew imaninku. Kila ya Rasulallah, sai aka ce ya manzan Allah, kaifa nujaddidu imanana, yaya za mu sabunta imaninmu? Qala, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akthiru min qawli la ilaha illallah, ku yawaita faɗin la ilaha illallah, da haka kuke sabunta imaninku. Da wasunsu daga cikin hadisai, ina jin na nuna cewa ba mu yi nufin mu sawaita ba, wannan kawai ya isa hujja. Kaga a nan yawan karanta la ilaha illallah, mun dai nuna ga aya da ya yi horo da a kai, mun nuna ga hadisi da ya yi horo a yawaita la ilaha illallah. Mu tambayi Kabiru Gombe, ma min addini ne ko ma laisa minhu? Babu shakka ma min addini ne, yana cikin addini. Shi yasa me yin su istighfari, salatu ala nabi, la ilaha illallah, ya dace a kira shi dan bid'a ko kusa? Yayi nisa da abin da ake cewa bid'a, don me? Abin da yake yin nan yana cikin addinin Musulunci. To amma yana yiwa sai mutum ya ce, e, istighfari da salatu ala nabi da la ilaha illallah, mun ji Alqur'ani yayi horo, hadisi kuma yayi horo, to amma a yi shi da safe, a yi shi marance, shine ba mu gane ba. Ko kuma a ce akwai lazimi, lazimin safe da lazimin marance, akwai wazifa, akwai abin da muke ce mahailala, to wannan kuma ina kuka samu? Shi ma har wa yau ka ban mu Alkur'ani da hadisi. Mu koma cikin Alkur'ani, ya nuna maka inda Allah ya ce mu yi lazimin safe, mu yi lazimin marance. Allah Tabaraka wa ta'ala yana fada cikin Alkur'ani ya ce wazkur rabbaka bukratan wa asila, ka ambaci, wazkurisma rabbika bukratan wa asila, ka ambaci sunan Ubangijinka bukratan, safiya, wa asilan, da kuma yammaci, marance. Kaga lazimi ko? Kai zikiri da safe, kai zikiri marance. Haka Allah yana cewa wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-jahri min al-qawli bil guduwi wal asali wala takun min al-ghafilin. Wazkur rabbaka, ka ambaci Ubangijinka, fi nafsika, a cikin zuciyarka, ka yi shi kai kadai kenan, ba ce a yi jam'i ba a nan. Tadarru'an, kana mai kankan da kanka zuwa ga Allah, wa khifatan, kana mai tsoron Allah, wa dunal jahari min alqawli, kuma ba tare da ka bayyana ba, ka yi shi a ɓoye.
Wani lokaci aka ce a yi zikiri mutum ya yi shi kadai kuma ya yi shi a ɓoye? Shi Allah ya ce mana bil guduwi wal asal, a yi shi safiya, wal asal, da kuma yammaci, marance kenan. Wala takun min al ghafilin, kada ka kasance daga cikin rafkanannu waɗanda ba su zikiri da safe, ba su zikiri marance. Wanga Suratul A'raf kenan, aya 205. Kaga nan dalilin mu kenan na yin lazimi da safe da lazimi marance. Shi yasa lazimin da muke yi, mutum kai kadai kake yi, ba a jam'in lazimi, don Allah ya ce wazkur rabbaka fi nafsika. Kuma ba bayyanawa, kana yin shi ne a ɓoye, don Allah ya ce me? Wa dunal jahri min alqawli. Sa'an nan kana zama ne bayan sallan asuba, ka zauna zama da ladabi, tadarru'an kenan wa khifatan, ka karanta kai kare. Na marance kuma bayan sallar la'asar za ka zauna kuma ka yi istighfari 100, ka yi salatu ala nabi 100, ka yi la ilaha illallah 100. Kaga wannan Alkur'ani shi ya yi horo mu yi lazimin safe, mu yi lazimin marance. Kuma lazimin nan ka yi shi kai kade, kuma ka yi shi a zuciyanka, kar ka bayyana. Sa'an nan mu koma zuwa ga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana fada cikin hadisi yana cewa, la'an ajlisa ma'a qaumin yadhkuruna Allah ta'ala ba'da salati subhi ila an tatlu ash-shamsu ahabbu ilayya mimma tala'at alayhi ash-shamsu, wala an ajlisa ma'a qaumin yazkuruna Allah ta'ala ba'da salati al-'asr ila an taghiba ash-shamsu ahabbu ilayya min ad-dunya wa ma fiha. Akhrajahu Ibn Abi Dunya ma'a jama'atin an Anas. Wanga riwaya da Ibn Abi Dunya ya fidda shi tare da jama'a, wanda aka samu daga Anas bin Malik, yadda Allah ya tabbata a gare shi. Mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce? Manzo Allah ya ce, la'an ajlisa ma'a qaumin yazkuruna Allah, zamana tare da mutane, zamana tare da wasu mutane waɗanda ke zikirin Allah ba'da salati subhi, bayan sallan asuba, ila an tatlu ash-shamsu, har lokacin da rana za ta hudo. In zauna da waɗanga mutane masu zikiri bayan sallan asuba har lokacin da rana ta hudo, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ahabbu ilayya, shine mafi soyuwa zuwa gare ni, na fi son wannan, mimma tala'at alaihi shamsu, na daga abin da rana ta hudo a kansa, a ɗauki a ce an bani nawa ne, na fi son zama da masu zikirin nan fiye ga wannan. Wala an ajlisa ma'a qaumin yazkuruna Allah ta'ala, kuma in samu in zauna, bi ma'ana zamana tare da wasu mutane masu zikirin Allah madaukakin sarki bayan sallar la'asar, ila an tagiba shamsu, har ya zuwa lokacin da rana za ta fake, rana za ta faɗi kenan, ahabbu ilayya min ad-dunya wa ma fiha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce na fi son haka fiye da a bani duniya da abin da ke cikinta. Don Allah, suwa ke zama bayan sallar asuba su yi zikiri? Suwa ke zama bayan sallar la'asar su yi zikiri? Babu shakka 'yan tarikar Tijaniya, zatu asrarin rabbaniya, man sha'u hal hakikatul muhammadiyya. To kaga wannan Alkur'ani, kaga inda Alkur'ani da hadisi suka yi horo da a yi zikiri da safe bayan sallar asuba, a yi zikiri da marance bayan sallar la'asar. Sai mu zo a wurin wazifa. Ina aka ce mu yi wazifa? Hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Imamu Tirmizi ya fitar daga Anas, yadda Allah ya tabbata a gare su, yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana yana ce masu habbai, iza marartum bi riyadil janna farta'u. Qalu wa ma riyadul janna? Qala hilaqu dhikri. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce, iza marartum bi riyadil janna, idan kuka zo shudewa a dausayin aljanna, Dausayai, riyad jam'u rawda, a dausayai na aljanna, gadi, gona na aljanna. In kuka zo wucewa a gonan aljanna, farta'u, kuma ku saya ku yi kiwo a ciki, ku shiga kuma ku samu wani abu kuma ku ci. She sahabbai abin ya shige musu duhu, ana duniya amma annabi na maganan aljanna, har cewa akwai dausayin aljanna a duniya, gonan aljanna. Qalu, she sahabbai suka ce, wa ma riyadul janna, ya manzan Allah, menene dausayin aljanna a nan duniya? Mai manzan Allah ya ce? Qala, sai ce hilaku zikiri. Hilak, inda aka yi zobe aka kewaye ana zikiri, inda duka ga an zauna an yi circle, hilak, inda aka kewaye ana zikiri. Ji annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan wurin na dausayin kenan na aljanna. Wala yujadu hilaku dhikr illa fi tariqatina tijaniya. Ina ake samu a zauna a yi zobe ana zikirin Allah? Babu shakka she a cikin tarikar Tijaniya. Kaga nan annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga wannan hujja ne da ya mana magana akan zaman wazifa, a zauna a kewaye ai wazifa. To sai zikirin juma'a wanda muke ce mahailala. Ka duba cikin suratul juma'a aya 10, Allah Tabaraka wa ta'ala da ya mana magana lokacin sallah ranar juma'a, in an yi kiran sallah, duk abin da kake yi ka bari ka je sallah. Bayan an gama sallah, mai Allah ya ce mana? Fa'iza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah wazkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Yace fa'iza qudiyatis salatu, to idan aka gama sallan juma'a, fantashiru fil ardi, kuwasu a ban kasa, wabtagu min fadlillah, ku je ku nemi daga falalan Allah, arziki, kowa ya kuma wurin sana'ansa, arziki da Allah ya kaddara za ka samu, ka samu. Bayan haka sai Allah ya ce wazkurullaha kathiran, ko ambaci Allah, ku yi zikirin Allah kasiran, zikiri mai yawa, la'allakum tuflihun, hakika in ku yi zikirin nan, tuflihuna, za ku rabanta, za ku samu rabo. Kaga dalili kenan mu 'yan Tijaniya ranar juma'a, bayan mun sallan juma'a, kowa ya tafi wurin sana'an shi, muna dawowa kuma bayan la'asar mu zo mu zauna mu yi zikiri har lokacin da rana zai faɗi, domin Allah ya ce kathiran, mu yi zikirin nan da yawa, shi yasa muna yi ne bila adadin har lokacin da rana zai faɗi. Kaga wannan hujjanmu kenan. Abin tambayanmu, Kabiru Gombe, kaji mun kawo maka hujjojinmu. Wannan ita ce tarikar Tijaniya. Ina bid'a a cikinta? Muna son a nuna mana ina bid'a a cikinta. Babu shakka tarikar Tijaniya ta yi nisa da abin da ake cewa bid'a. Mun fada kuma kowa ya ga dalilanmu a taƙaice. To amma dan uwana mai kallo na da saurare na, bari ka ji abin da ake cewa bid'a. Ka ji abin da ake cewa bid'a. Da farko, Kabiru Gombe da ya shigo Kumasi, ya zo ya yi abin da suke kira wai da'awa. Zagin mutane ya yi, ya zagi shehunanmu, Shehu Tijani, Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhuma. Wayanga duka ko ba komai musulmai ne, duniya kuma ta shaida musulmai ne, amma ya zo ya ci musu mutunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam me ya ce? Sibabul muslim fusukun, zagin musulmi fasikanci ne, wanda duke zagin musulmai ya fita gabarin hanyar Allah, gabarin hanyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya taba zagin wani musulmi? Bai taba yi ba. Kun ga inda bid'a take ko? Kabiru Gombe dan bid'a ne. Don me? Zagin mutane gare shi, da shi da wayanda suke mara masa baya, Malam Anas na Darul Hadis da yan uwansu masu zage-zage. Ku ji abin da Annabi ya ce: sibabul muslim fusukun, zagin musulmi fasikanci ne, wa qitaluhu kufrun. Idan mutum kana zagin musulmai, in ji Annabi, wa kai fasiki ne. Fasiki bi ma'ana al-khariju an ta'a, wanda ya fita gabarin bin Allah, gabarin bin sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga ashe in mutum na zagi, ya ce shi malami ne, amma sai cikin da'awarsa yana zagi, ya yi bid'a, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba mu taba ji ya yi ba a cikin wa'azinsa. Na biyu, wayanda ya zagin nan, Shehu Tijani da Shehu Ibrahim nan matattu ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a zagin matattu. Ka duba a lokacin da Ikrama dan Abu Jahali ya zo ya musulunta, Abu Jahali fa babansa kafiri ne, ba irin gallazawa da bai yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, har ya kai Annabi yana cewa ya na'am. Muna magana akan abin da ake cewa bid'a. Muka ba da labarin lokacin da Ikrama dan Abu Jahali zai zo ya musulunta wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masahabbai? Annabi yana cewa: ya atikum Ikramatu ibn Abi Jahal mu'minan muhajiran, fala tasubbu abahu, fa inna sabbal maiti yu'zil hayya wala yablughul maita. Inji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ga Ikramatu dan Abu Jahali yana zuwa muku, zai zo ya musulunta kuma ya yi hijira, fala tasubbu abahu, abin da nake buƙata gare ku, kada ku zagi babansa, kar ku zagi babansa, shine wa Abu Jahali. Tare da fa Annabi ya taba cewa kafircin Abu Jahali ya fi na Fir'auna, amma duk da haka ji Annabi wai kar a zagi Abu Jahali. Saboda me? Saboda ɗansa Ikrama. Fa inna sabbal maiti, ji Annabi ce, domin zagin mamaci yuzil hayya, yana cutar da rayayye ne wanda ke da dangantaka da mamacin, wala ya bulugul mait, amma zagin nan bai kai zuwa ga wannan mamacin. In ka zagi wanda yake matacce, zagin nan kana cutar da wanda ke raye ne. Shi yasa in mutum ka zagi Shehu Tijani ko ka zagi Shehu Ibrahim, mu da ke tarikansa, mu da muke almajiransa, mu ka zagi. To Annabi ya hana a zagi mamaci. Kabiru Gombe, me yasa ka zagi Shehu Tijani da Shehu Ibrahim? Kaga abin da kayin nan sunan shi bid'a. Bid'a kenan, kayi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ba, gashi da Annabi ya hana. To jama'a, mun ga inda bid'a take. Da yan Tijaniya da Kabiru Gombe, wane ne dan bid'a? Babu shakka shine dan bid'a, da shi da Anas da dukkanin yan Darul Hadis gaba ɗaya, da dukkan mai akidan zagin mutane. Sa'an nan wannan mu koma cikin Alkur'ani har wa yau game da zagi. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya hana a zagi mushrikai, masu bautan wani Allah, masu bautan turu, su ma Allah ya ce kar a zage su. To balle in mutum na tarika, Kaga abin da yake yin nan kai bai maka ba, kai kana ganin wannan shirka ne, to gashi mushriki ma, in ji Allah, wa kar a zage shi. Mai bautan turu ma wo, me Allah ya fada? Ka duba cikin Suratul An'am aya 108. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, "Wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah fayasubbu Allaha adwan bighairi ilmin." Sadaqallahu alazim. Ji Allah wai, "Wala tasubbu allazina yad'una min dunillah." Kar ku zagi waɗanda ke kira, ke bautan wani Allah. Mai bautan wani Allah, masu bautan wani Allah, kar ku zage su. Fayasubbullaha, albashin su ma su zagi Allah, adwan, akan ketare iyaka, kan zalunci, bi ghairi ilmin, ba tare da sun san Allah ba. Su ba san Allah ba, kuka zage su, sai su zagi Allah. Akan haka, in ji Allah, wai masu bautan turu ma kar a zage su. To ku Kabiru Gombe da kai da Anas da dukkanin masu akidan zagin mutane, ina kuka samu naku addini? Wani addini ku kuke yi? Don dai mai musuluncin kenan, Allah da Annabi, masu musuluncin kenan ga abin da suka fada. To ku wani musulunci kenan kuke yi? Ko ina kuka samu wannan akida naku na zagin mutane? Alhalin gashi masu bautan turu ma an ce kar a zage su. To kaga wannan, ashe duk wanda ya zagi a cikin wa'azinsa, ya zagi wani, ya yi bid'a. Shi yasa da 'yan Tijaniya da Kabiru Gombe da mabiyansa, su wane ne masu bid'a? Babu shakka su ne 'yan bid'a. Kun ga inda bid'a take. Kabiru Gombe shine dan bid'a na farko kenan. Na biyu, a cikin bid'a da Kabiru Gombe ya yi, da zai soma abin da yake kira wai wa'azi, kamin a fara sai ya kawo alaramma mahaddacin Alkur'ani, ya zo ya fara budewa da karatun Alkur'ani. Alhalin kuwa buɗe wani taro ko wani wa'azi, mutum za ka yi buɗe wani taro ko wani wa'azi da karatun Alkur'ani bid'a ne, Annabi bai taba yi ba. Ko in an ce Annabi ya taba yi, a nuna mana wane ne alaramman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma daga ina aka ji za a yi wani taro, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Kai ka haddace Qur'ani, zo ka fara buɗe mana da karatun Alkur'ani"? Babu shi, bid'a ne. Yana daga cikin malummanku waɗanda suka tabbatar da cewa buɗe taro ko wa'azi da karatun Alkur'ani bid'a ne. Babban malamin na a Sheikh Abdulrazak Afifi, udu hay'ati kibaril ulama fil mamlakatil arabiyyati Saudiya. Wanga memba ne, yana daga cikin manya-manyan malumma masu fada aji a Saudiya. Ya ce bid'a ne buɗe taro da karatun Alkur'ani. Kaga Kabiru Gombe, kayi bid'a. Haka Ibn Uthaymin yana cikin malummanku. Yayin da aka yi masa tambaya game da a buɗe taro na wa'azi ne ko wani abu, wani taro dai da za a yi a buɗe karatun Alkur'ani, me ya ce? Haza la a'lamu lahu aslan annahu yaftatihu bi shay'in min alqur'ani. Wannan ni ban san wani asali da ya tabbata lahu gare shi ba. Bude karatu, taro da karatun Qur'ani bai da asali. Ban samu wani asali ba, mu taba jin annahu, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yaftatihu bi shay'in min alquran, in zai wa'azi yana bar a fara budewa da karatun Alqur'ani ba. Ba mu taba ji ba, in ji Ibn Uthaymin. Yace lakin jaratil adatu bihi, sai da cewa al'ada ta gudana da shi, wasu suna yi. Sai ce wal ahsanu an la yuf'al, Abinda yake mafi kyau kara a aikata, alla yuf'ala, kara a aikata. Wa an yuftataha bil hamdi wa thana'i ala Allah azza wa jalla. In za a buɗe taro, a buɗe shi da alhamdulillah, da yabo zuwa ga Allah, wa ma tayassara min maqalin, da abin da ya sawwaka na daga zantukoki na mukaddima. Wannan, inji Ibn Uthaymin, ya ce shi ne ya tabbata. Amma irin abin da Kabiru Gombe ya zo ya yi, zai wa'azinsa, ya fara bari alarama ya buɗe da karatun Alkur'ani, jama'a mun ji malumansu da kansu sun tabbatar cewa bid'a ne. Shi yasa da dan Tijjaniya da Kabiru Gombe, wane ne dan bid'a? Kabiru Gombe babu shakka shine dan bid'a, don yayi bid'a wurin wa'azinsa. Na uku, bid'a Kabiru Gombe na uku da yayi a wurin wa'azinsa, mu ji mukaddima da yayi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba yin wannan mukaddima ba. Mukaddiman da Annabi ke yi shine wanda da zan fara wanga muhadara na na karanto innal hamdalillah. Ruwaya ya zo cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi ya buɗe da karatun Qur'ani irin yadda na karanto. Amma mu ji abin da Kabiru Gombe ya fada a cikin mukaddimansa. Na ce ya fara bara aka buɗe taron da karatun Alkur'ani, yana yiwa wani ya ce mini, a ba gaskiya ba ne. Shi yasa zan buga kowa ya ji. Sa'an nan ku saurari mukaddima da ya yi, wanda ba mu taba jin Annabi ya yi ba. Muna bukatan Kabiru Gombe ya nuna mana in Annabi ya taba yin wannan mukaddima, wa ya rawaito? Ga abin da ya ce.
وكل شيء عنده بمقدار. عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال. سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار. صدق الله العظيم.
Kun ji inda ya bari aka fara budewa da karatun Alkur'ani. Wannan bid'a ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba yi ba. Duk wani wanda ke condemn duk wani abin da Annabi bai yi ba bid'a ne. To in kayi bid'a, kai ma ka shiga wuta, tunda an ce kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnari. In dai kuwa haka ne, dukkan abin da Annabi bai yi ba, in ka yi, ka yi bid'a, kuma wanda ya yi bid'a bata, bata kuma ya shiga wuta. To, Kabiru Gombe da Malam Anas da dukkanin masu wa'azi kan a fara a buɗe da karatun Alkur'ani kenan an shiga wuta, don Annabi bai taba yi ba. To mu ji mukaddima da ya yi, mukaddima wanda Annabi bai taba yin wannan mukaddima ba in zai yi wa'azi. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية. العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه، ولا يخفى عليه في الكون خافية. البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية. الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه، فعال لما يريد.
Alhamdulillah, mun ji dai mukaddima da ya yi. Wannan mukaddima ba mu sani ba ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taba yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba yi ba, amma muna bukatan Kabiru Gombe ya kawo mana riwayan da aka samu na wanga mukaddima da ya yi, alhamdulillahi lazi tadakdaka bi azamatihi aljibalur rasiha. Wanga mukaddima muna bukatan riwayansa da isnad wanda aka ji bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. In kuwa ya tabbata Annabi bai yi ba, ya zamo bid'a. Kabiru Gombe, kai ne dan bid'a, ba 'yan Tijjaniya ba. Sa'an nan bayan wannan, na huɗu a cikin bid'o'i da Kabiru Gombe ya yi a cikin wa'azinsa, mu saurari irin salati da ya yi ma Annabi, shi ya kirkiro. Mu ji irin salatin da ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su suke cewa bai yiwuwa a yi ma Annabi wani salati shi dai salati Ibrahimiyya. In kai wani salati ka yi bid'a, ka yi abin da Annabi bai taba yi ba. To mu ji salatin da Kabiru Gombe ya yi a cikin wa'azinsa, mu gani wannan salatu Ibrahimiyya ce ko wani salati ce ko wayar waito. Gashi nan.
وحبيبه المصطفى الكريم سيدنا علمهم بين الحلال والحرام، فالراجح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم. وصلاته وسلامه على حبيبه المصطفى الكريم.
Muna jin salatin.
سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم.
Mun ji ya ce sayyiduna kuma wai wa maulana.
الداعي إلى دار السلام المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام. نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل.
Jama'a, mun ji salati da Kabiru Gombe ya yi, ya ce wa salatuhu wa salamuhu ala habibihi Mustafa karim sayyidina wa nabiyina wa habibina wa habibi kulubina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam adda'i ila daris salam al-mubashshir bima fiha min at-tafdili wal ikram. Salatin da Kabiru Gombe ya yi ma Annabi kenan a cikin wa'azinsa da ya yi a birnin Kumashi. A cikin salatin, kun ji ya ce sayyidina, ya ce ma Annabi sayyidina. Su kuma muke bugawa da su, suna cewa bai yiwuwa za ka yi ma Annabi salati ka ce mishi sayyiduna, don Annabi ya ce la tusayyiduni fi salati innama Allahu huwa sayyidu. Ni ka ku ce mini sayyidu, Allah shine sayyidu. She gashi Kabiru Gombe ya ce ma Annabi sayyidina wa nabiyina. Sa'an nan sai ya ce wa maulana Muhammad, wa Annabi maulansu ne. Ku kuma kuka ce bai yiwa a ce ma wani maula sai dai Allah. In mun fada sai ku ce mun maida shehunanmu Allah, mun maida Annabi Allah. Bai yiwa a ce ma wani maulana sai dai Allah. To gashi Kabiru Gombe, a cikin salatinka ka ce sayyidina wa nabiyina wa habibi kulubina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. To wannan ina ka samo wannan? Sa'an nan har wa yau salatin dungurungun da ka yi, muna son ka nuna mana ina ka samo wanga salati. Shin Annabi ya taba yin wanga salatin da ka karanta? Zan maimaita salatin. Ya ce wa salatuhu wa salamuhu ala habibihi Mustafa al-karim Sayyidina wa nabiyyina wa habibi qulubina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, adda'i ila daris salam, almubashir bima fiha min at-tafdil wal ikram. Wanga salati muna son Kabiru Gombe ya nuna mana a cikin wani littattafan hadisi za a samu, ko riwayan wane ne da aka ji daga Annabi, Annabi ya taba yi. In kuwa ba taba jin shi bakin Annabi ba, Kabiru Gombe, kayi bid'a, kayi bid'a, kai ne dan bid'a, ba 'yan Tijjaniya ba. Mu koma har wa yau zuwa ga bid'ansa da ya yi na biyar, da zai soma wa'azinsa, she ya yi ma wa'azin nan nasa take, wai wa'azin ga da zai yi, taken da ya yi ma wa'azin nan, a saki kowa a kama Allah. Ji Kabiru Gombe, wai a saki kowa a kama Allah. Mu ji da kunninmu abin da ya faɗi.
Mu na yau yana da take. Taken darasinmu na yau shine saki kowa ka kama Allah.
Mun ji abin da ya faɗi, wai wa'azinsu na yau yana da take, taken da suka yi masa shine saki kowa ka kama Allah, ka saki kowa, saki kowa ka kama Allah. Mu ji abin da ya faɗi har wa yau.
Yana da take.